Kamar yaɗa ƙarya, ba da damar fahimtar addini ba tare da ilimi ba, amfani da fasahar artificial intelligence, AI kenan, wajen yaudara. Wannan binciken an gabatar da shi ne ta hanyar nazarin Alƙur'ani, sunna, maganganun malamai da rubuce-rubucen masana na zamani. Sakamakon binciken kuma a ƙarshe yana nuna cewa kafafen sada zumunta suna daga cikin ingantattun hanyoyin da'awa idan aka yi amfani da su cikin hikima, ilimi da bin ƙa'idoji na shari'a. Wannan shine mulakhas ko abin da ake kira abstract ko kuma tsakure da Hausa. To, idan muka duba shafi na 3 a cikin takardar, za mu ga gabatarwa ce wacce ta ƙunshi shimfiɗa. A cikin shimfiɗar, abin da za mu ɗauka shine da'awa wani umarni ne da Allah ya bayar a yi ta bakin, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, aka umarci manzo Allah sama ya faɗa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Dan haka da malami wanda yake ja ya fassara, da mai jan baki wanda yake jawa malami, da ɗan social media wanda yake ɗaukar karatun yake naɗa ya yaɗa, da ɗan agaji wanda yake kula da tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya daidai, tun daga kan tsare dukiyoyin jama'a na ababen hawa, shirya wurin shigowa, tabbatar da cewa ana bin doka da oda a wurin gudanar da karatu, taimakawa jagorori da malamai wajen sauƙaƙe musu wasu abubuwa a lokacin gabatar da da'awa, da masu sauraron da'awar, tare da bambancin matakansu na rayuwa da matakansu na ilimi da aiki, da dukkan wani ɗan adam in dai mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to aikinsa ne da'awa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To, in dai kai ɗan zamani ne kuma mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to irin wannan bayanan da za a yi sun shafe ka. To amma an yi wa'yansu lokuta da yawa da suka shuɗe a rubutaccen tarihi, wanda kowane zamani yana fuskantar ƙalubale irin nasa. To sai dai namu na ƙarni na 21, daga shekara ta 2000 zuwa abin da Allah zai kai mu har zuwa lokacin da za mu amsa kiran Allah, ya sha bamban da ragowar ƙalubalen da aka fuskanta a baya. Misali, Shehu Usman ɗan Fodiyo, taghammadahu Allahu bi rahmatih, ai ya fuskanci ƙalubale da yawa, ya fuskanci tirjiya a wajen wasu mahukunta, ya fuskanci tirjiya a wajen ƴan uwansa Fulani, ya fuskanci tirjiya ta ƙabilanci ga waɗanda ba Fulani ba, kuma bayan Allah ya ba da iko an kafa daula, ya fuskanci hatta tirjiya a wajen wasu daga cikin mabiyansa. Wannan shine ƙalubalensa. Kila kuma sai ƙalubale na ƙarancin hanyoyin isar da saƙo cikin sauri, da kuma wato waɗansu daulolin da suke yunƙurin kawo farmaki ga daular musulunci, sai ya zama kullum sun kwana sun tashi ƙoƙari suke su gaya za a yi su shawo kan irin waɗannan ƙalubalen. To mu a ƙarni na 21 mun shiga wani zamani da aka samu juyin juya hali na abin da ya shafi harkar communication revolution. An samu juyin juya hali inda yanzu kafafen social media suka zama wani muhimmin ɓangare na rayuwar al'umma. Domin da farkon da aka fara intanet tun bayan yaƙin duniya na biyu, 1945, Amerika ta samar da wani tsari wanda zai ƙulla dangantaka tsakanin kwamfutar da take gaban mai ita da wata kwamfuta da take wani wajen ta hanyar wayar tarho da kuma wani tsari, wata manhaja da ake kiranta modem, domin a dinga samun tattaunawa tsakanin wayar tarho da modem a wani tsari na na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, saboda ita kwamfuta ba ta fahimtar yaren tarho, shi kuma tarho baya fahimtar yaren kwamfuta. To sai modem ya fassara wa kwamfuta zabzabat na telefon, na ce zabzaba, wannan yaren intanet ne na Larabci, ko kuma ya fassara wa tarho shi ma abin da kwamfuta take cewa. In aka yi wannan, sai a samu Bayanan da suke waccan kwamfutar ta nesa sai su bayyana a wannan kwamfutar ta kusa, sai kuma bayanan wannan kwamfutar ma su bayyana a waccan kwamfutar ta nesa. To sun yi haka ne domin saboda a lokacin suna da kwaɗayin mallake duniya baki ɗaya, su maye gurbin Tarayyar Soviet. To suna ƙoƙari, saboda sun rarraba sojojinsu a wurare daban-daban, domin sadarwa tsakanin sojojinsu da suke can suke yaƙi da kuma ma'aikatar tsaronsu ta Pentagon. To wannan tajriba ta farko ta samar da wannan intanet ne. To saƙa wannan aikin ya yi wa duniya sallama da wani samun ci gaba tun a ƙarni na 20. To daga nan aka yi ta ci gaba, aka yi ta ci gaba, aka yi ta ci gaba, har aka samar da tsare-tsaren da ta kai kana iya shiga yanar gizo ba tare da modem ba. Kai, har ta kai ta kawo wayoyin hannu sun zama su ma wata hanya ce ta shiga yanar gizo. To duka abin da ake ana yin sa ne ƙarƙashin wani abu da ake kiransa IPv, Internet Protocol Version. Wannan IPv ɗin wasu lambobi ne, 0000, sai a dakata, sai a ɗan ba da gap, sai a sake shiga 0000, sai a ƙara ba da gap. To a lokacin da layin bai fi sahu uku ba, sahu na ɗaya sifili guda huɗu, sahu na biyu sifili guda huɗu a misali, sahu na uku sifili guda huɗu. To shi ya ba da damar a yanzu ƙarfin na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa ya kai ya huce ka aje wata ƙatuwar kwamfuta a gabanka ko sai ka jona wani abu. A'a, za ka iya yin ta kawai da wayar hannunka ma. Lokacin ana biliyan. To amma tun 2010 zuwa 2015 aka yi tunanin cewa wannan Internet Protocol version ɗin zai iya kaiwa trillion. To idan ya kai trillion, to za a tashi daga alaƙa tsakanin waya da waya ko kwamfuta da waya. Yanzu za a koma wani abu da ake kiransa IoT, shine Internet of Things. Da Larabci muna ce masa Internetul Ashiya. To in aka koma Internet of Things, to yanzu hatta abubuwa marasa rai da dabbobi marasa magana duka za su zo su shiga intanet. To sai aka ce to idan aka yi haka kuma za a yi developing ɗin wani abu da ake kiransa azzaka'ul istina'i, shine artificial intelligence, shine wato hankali na bogi ko na wucin gadi, wanda kai kaɗai za ka iya rayuwa ba tare da kowa ba, ta yadda a matsayinka na mutum wanda Allah ya gina ka da tsari na lafiya, to yanzu ba sai ka nemi likita ba. Firij ɗinka na gida wanda kake amfani da shi, in aka sanya shi a manhaja ta na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, to zai ringa karanta yanayin lafiyar jikinka. Da ka zo ka tsaya, zai san yadda bugun zuciyarka take, zai san yadda bugun jininka yake, zai san irin nutrition da kake buƙata da sauransu. Kuma zai iya saka oda a kanti ta hanyar na'urar kantin, ya ce yana buƙatar kaza da kaza, ba tare da mutum ya duba ba. A ita kuma na'urar kantin ta duba su ta ga suna da shi, ta saka oda a kawo maka abin har gida ba tare da kayi magana da kowa ba. Kuma shi zai gaya maka ga abin da zaka ci yanzu, ga abin da zaka yi kaza yanzu, zaka je ka motsa jiki da sauransu. Sai aka ce to kuma sannan duka na'urorin da su suke haɗuwa su ba da wannan aikin da ɗan adam yake mamaki suna ƙarƙashin wa'yansu abubuwa ne a jikin kwamfuta. Tunda ba muna magana ne akan kimiyya da fasahar kwamfuta, muna so mu isa zuwa ga wani abu ne. Misali, akwai wani abu da ake kira RFID a jikin kwamfuta, wanda shi yake da alhakin motsa na'urar kwamfuta, kamar brain box ne a jikin mota. To sai aka ce shi kuma yanzu a minimizing ɗinsa ya zama ɗan ƙarami. Idan ya zama ɗan ƙarami, yanzu ni a matsayina na Abubakar za a iya sa min shi, sai a bashi umarnin ya kwafi duk abin da yake cikin ƙwaƙwalwata. To in ya kwafa, sai a cire. Da haka idan zan iya yi tafiya ko wani abu, za a iya bawa sakatare na, sai a sa masa shi kuma, sai a bashi umarnin tun da ya yi retrieving data a jikina, shi kuma ya uploading data ɗin. Sai ya zama wannan sakataren sakatare ne plus Abubakar Abdulsalam. Da haka duk alƙawarurruka na da duk abubuwan da na riƙe da abu in zan ranar da zan yi karatu ma zai iya zuwa ya yi a madadina. Duk abin da zan iya tunawa, shi ma zai iya tunawa.
In kuma aka cire shi, shikenan, sai ya koma sakatarensa. Haka yanzu za ka tafi wata gasa da musabaka ta karatu Alƙur'ani, sai a je a karɓi haddar wani, sai a sa maka, sai ka tafi, sai ka je kai. Lokacin da muka fara ganin rahotanni a kawo na abinci, muka yi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Aka yi ta musu, muka yi ta, aka yi ta gaddama. Shekara 20 ke, shekara 10 kenan, 11 da muka fara ganin rahoto akan yadda za a developing artificial intelligence. Sai aka ce kuma wannan shine zai zama akbar, wato shine zai zama juyin juhali mafi girma da aka taɓa gani a duniya. Abubuwa da yawa za su bayyana na alheri, abubuwa da yawa na sharri za su bayyana. Za a zo lokacin da za a penetrating, a raba tsakanin duniyar abin nan, duniyar da take al'alamin iftiradi, virtual world, duniyar da take ganin ta ake yi a kwamfuta, da kuma duniyar da take ta gaske. Misali, da duk bala'inka in za ka sai da turare ka tallata a intanet, sai dai ka tallata kalar turaren, ka yi bayanin ƙanshin. In za ka sai da abinci ba sai dai ka yi bayanin an shi ce. To yanzu shi ma za a tsaga through internet, za ka iya ka tallata turarenka da ƙanshin, kuma mutum ya shanshani ƙanshin ya ji. Sannan presence na mutum, za a zo yanzu absence na mutum, a ce baka nan, will no longer be there. Misali, yanzu za mu yi lecture nan, muna son mu gayyaci wani babban malami, wani hamshakin malami. To sai ce mana yana da wasu abubuwa. To za mu tsara tsarin da zai zo mu ajiye mai kujera ya zauna, kuma kowa ya gan shi, shi ma kuma yana ganin kowa, amma ba shi ba ne. Ga shi dai kuna ganin shi, amma ba shi ba ne. In ka taɓa wajen, sai dai ka ji haske a wajen kamar projector, amma yana zaune. Ba wai aka gan shi a projector ba, yadda ka ga malam haka za ka gan shi. Kuma gudun da ake samu na ƙarin intanet, duka waɗannan abubuwan a hankali yanzu gashi sun fara bayyana. Da muna ta jin labarin AI. Da ta zuwa ne lecture akan AI 2019, a kafin a fara corona a Katsina. Wasu lecturer a computer science a Polytechnic ta Katsina suka biyo ni suna cewa amma su abin nan ya ba su mamaki. To ya kaza? Na ce to ni ban sani ba, ni dai wa ma shahidina illa bima alimna. Wannan kuma ku ne ma yan harkar kwamfuta, ni na karanta ne gwargwadon abin da zai amfane ni a da'awa, kuma dan kar a bar ni a baya a matsayina na ɗan adam. To wannan revolution ɗin da aka samu, juyin juya halin, shine ƙalubale mafi girma da aka samu wanda ya shafi da'awa. Da haka sai ya zama da'awa ta tashi daga classical da'awa ta koma modern da'awa. Shi yasa a taken muƙalar da aka ce aka ban amanar rubuta, mahimmancin kafafen sada zumunta a da'awa ta zamani, a da'awa, a da'awa. Kaga kenan akwai tsohuwar da'awa, akwai kuma da'awa ta zamani. To ya kamata ku fahimci suna da gaskiya da suka ce a da'awa ta zamani. Kuma idan baka gane cewa akwai da'awa ta zamani ba, to za a baka a baya. A cikin wannan karatun namu har mu gama ba ka fahimci inda muka dosa ba. Amma yanzu tunda kun fahimci cewa akwai wani abu na da'awa ta zamani, to ku gane cewa ita wannan da'awar ta zamani ta sa, wato ta samar da wata babbar da wannan juyin juya halin da aka yi ya samar da wata babbar dama. Za ku gani a shafi na 4, sakin layi na farko. Kun ga an samar da hanyoyi da yawa. In ku duba a can shafi na 3, kamar irin su Facebook, wanda a da ba Facebook. Har Malam Ja'far ya rasu, Allah ya gafarta masa, zuwa 2007 bai iya amfani da Facebook ba har ya rasu. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa karɓar wayewa da zamananci. Muna tare da shi wata ran a Sudan, yana jin bacci yana zuwa, amma ta da Allah a nemo masa, a kai shi cafe ya je ya buɗe intanet ya ga menene a cikin email ɗinsa, saboda yana da yawan duba email, kan wani saƙo ya shigo ko wani abu ya shigo bai san da shi. Amma har ya koma ga Allah 2007. Akwai Facebook tun 2004 ya fito, amma bai fara amfani da shi a da'awa ba. Ba da tabbas ko yana da account na Facebook, amma dai bai taɓa amfani da shi abin da ya shafi da'awa ba, saboda a lokacin ba a fara ba. X, Twitter, ya zo bayan Facebook. WhatsApp har zuwa 2011 babu shi, sai 2012.
Kuma ba a fara amfani da shi a harkokin da'awa ba sai daga baya. YouTube yana nan tun kusan 2005 ko ƙasa da haka kaɗan, amma shi ma ba a fara utilizing ɗinsa a harkar da'awa ba sai daga baya. To wa'annan abubuwan sun sa da'awa ita ma ta shiga wani sabon tsari, domin abin da ke buƙatar tafiya mai nisa ko kuma tarin kuɗi masu yawa kafin a yi, ko kuma yana buƙatar dogon lokaci, yanzu a cikin taƙaitaccen lokaci za a yi shi. Da in kuka zauna za ku yi budget, kuka zo ɓangaren media, yadda za a yi wannan karatun a sa shi a gidan talabijin na Bauchi, a kai shi NTA NTA Hausa a saka, watakila a kai shi wata tasha wacce aƙalla za a iya gani a duk Najeriya ko a satellite, sai kun yi amfani da miliyoyin kuɗi. Amma a yanzu sai ku ɗauki ɗaya daga cikinku da wayarsa ba ta kai ta 500,000 ba, da datar da ba za ta kai ₦10,000 ba, da fitilar da ba za ta wuce ₦100,000 ba, amma wannan sai ishe ku ku yi wata da watanni kuna naɗar saƙonni kuna aikawa. Kun ga ya rage mana lokaci, ya rage mana kuɗi, ya rage mana abubuwa da yawa. To wannan binciken yana da akwai statement of problem, mushkila ta shi wannan binciken, mushkilar da binciken zai bincika ya magance. An samu sabon yanayi, juyin juya hali ya sa da'awa ma ta zama akwai sabuwa, akwai tsohuwa. Yanzu malaman zaure da yawa amfaninsu har yanzu amfaninsu yana nan, kuma har yanzu ladansu yana nan a wajen Ubangiji, amma tasirinsu a cikin al'umma, su ma suna zama ɗalibai a yanzu. Sai ka ga wani malami da ya koyar da malamanka, amma saboda shiga zamani da kai ka zamanantar da da'awar, shi ma so yake yi in an zo ɗaurin aure ku ɗau hoto tare da shi, har ya nuna 'ya'yansa ce kun gani ma tare da malam wane, wanda ba dan kai ka shigo zamani ba, kai kayi kaɗan har wannan malamin ya marmarin ya zo kusa da kai. Amma dalilin saboda kai yanzu ka zama attached to da'awa sabuwa, shi kuma ya yi detaching ɗin kansa da wannan tsarin na zamani, amma da'awar yana yin ta. To wannan ya sa ƙarya ta yawaita a cikin da'awar zamani, domin a yanzu although ana kan hanyar yin bincike, amma bincike bai fito ba wanda ya zama authentic bincike, amma a hasashe na mai hankali, in ka tara malamai 100, a ce za a yi taron malamai, malamai 100 su taru, to wallahi zai wahala ka fitar da mutum 10 waɗanda sun amsa sunan malinta. Dalili kuwa saboda yanayi da aka sa, canjin yanayi da aka samu ya sa tantance malami gaba ɗaya ya zama wani labari. Akwai mutanen da da kansu suka yi wa kansu training, kuma suka yi ordination da kansu, suka yi ordaining ɗin kansu, suka rantsar da kansu a matsayin malamai, kuma suka tallata kansu, suka buɗe wa kansu wani, kamar za mu iya cewa wani me ake cewa ne a yaren kasuwanci, suka buɗe wa kansu wani tsari wanda suke kuma tafiya akai, kuma suke da followers da viewers da fans da sauransu.
Malanta ce ta zamani ta.
Kaga ta zama malanta ta zamani. To wannan ƙaryar, yawancin al'amura za a iya ɗaga musu ƙafa a harkar da'awa, a yi wa malami uzuri, amma da ƙarya da ha'inci da yaudara ba yadda za a yi su tafi da malinta. Manzo Allah sallama, kamar yadda yake cikin hadisin Hafs ibn Asim, yake cewa, yana cikin Sahih Muslim da Musnad al-Imam Ahmad, cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum kawai a kira shi maƙaryaci, tataccen maƙaryaci, in ya zama duk abin da ya ji sai ya bada labari. Yanzu akwai masu da'awar da aikin su kenan kullum ta Allah sai sun yi update kullum. To ko da gaske suke yi, wannan kaɗai ya isa ya qualifying ɗin mutum ya zama maƙaryaci. A da'awar da kuma ba a haka. A da'awar da ba a haka, amma a da'awar zamani, saboda mu masu da'awar mun mayar da kanmu a wajen mu ake jin labaran siyasa. Wani ma in ya gama karatu, to akwai wani Wani session mutane sun fi son sa, ya fi zama favorable. To a wannan session ɗin, a nan ne ake update, kuma iya shi kawai 'yan media suke yanka su yaɗa. Sai kaga malami ya yi shekara da shekaru yana karantar da alkhairi, amma kuma ya shiga cikin wannan dambarwar ta labarai da raddi da rigingimu da shiga cikin sharba shanu abu kaza. Ya ni a fahimta ta, kuma ku auna ku gani, na yi saɓani da duk galibin malaman da suke magana akan Nafisa Abdullahi. Ba wai dan bata isa ai magana da ita ba, ai mutunci, ba wai dan abin da ta faɗa gaskiya ne ko ƙarya ba ne, amma ku auna ku gani, manyan malaman mu sun tsoma baki a cikin al'amarinta? Saboda baya cikin primary assignment ɗinsu. Kaga Dr. Jalo ya magana akan ta, kaga Professor Sani Umar Rijiyar ya magana akan ta, kaga Malam Abubakar Birnin Kudu ya magana akan ta, kaga Professor Mansur Sokoto ya magana akan ta, kaga Dr. Bashir Ali Umar, Professor Ali Umar ya magana akan ta, kaga Salisu, Professor Salisu Shehu ya magana akan ta. Yawanci Sheikh Bala Lau, su Malam Kabir Mama, duka yawanci ba ita ce a gabansu ba. Wataƙila abin da ta faɗa ɗin ma ƙila su kalle shi wani duba daban, wanda kai ɓata energy ɗinka akan wani abin da ƙimarsa ba ta kai ka ci gaba da koyar da mutane mahimmancin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mu'amala da addini da aƙida. Hatta cece ku ce akan abubuwan da ya shafi al'amuran ƙalaƙato, yawanci fa 'yan ƙalaƙato na mu muka yi promoting ɗinsu. Ni na gani, na tura malam wane, ya tura wa malam wane, ya tura ne wani, kuma ya ma yanko ya saka a pejin sa wai da sunan ku kalli lalatar da mutanen nan suke. Through pejin mutum dubu kaza sun gani. A hankali abin yana ta zuwa viral. In ka kula sai ka ga malaman mu in sun tashi magana, magana suke yi ta hankali da nutsuwa, shikenan su manta da abin. Amma akwai wani in ya ɗauka ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi, ya zama kamar malintar ta taƙaita a iya wannan yanayin. To social media ce ta kawo wannan abin, ya samar dole ya kamata a yi nazari da bincike, irin binciken da za a iya fahimta, ba kalamul manabir ba. Kun san kalamul manabir ko? Shine malami izo i ta zuba muku bayanai da ka'idoji, amma shi kansa in aka ce ɗabbaka ka'idojin ba zai iya ba. أيها الناس أنفقوا في سبيل الله، فضل الإنفاق، من أنفق كذا يوما أنفق رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا. Duka an gama, kuma ya dawo gida, ashe ɗansa ya ji wa'azin, ya tsibu da wa'azin, yana zuwa ya ce, "Baba, akwai abinci?" Ta ce, "Babu, sai na babanka." Ya ce, "A ai yau ma kyauta zai min, kawo shi." Ya je ya bayar. Yana uba yana koma gida ya gama kuɗu ba, ya ce, "Aina ta'am?" Ta ce, "Sabaqaka ibnuka wa ahdahu ila al-masakin." Yace, "A zo da yaron." Yace, "Ina abinci na?" Yace, "Baka da hankali, me zan ci?" Yace, "Yanzu na ga jin kayi wa'azi." Yace, "Ya ibni, hadha kalamul manabir." Wannan fukahiyat ne, jokes ne da ba wai gaske ne, ban san ko ya faru ko bai faru ba, amma dai irin labarai ne na ban dariya da suke bayarwa da izina. Ya ce wannan maganganu da ake faɗar su akan mimbari, ko malami matarsa ta ɓata masa rai a karatu, ka je na mata ba su da kirki, a fakaice ne mata raddi, ko wani ɗan uwansa ya taɓa shi. To wannan duka wannan revolution ɗin da aka samu na media ya sa malamai ma da yawa sun shantake, sun miƙe ƙafa, suna misusing, suna amfani da ita ba daidai ba. To yasa wannan na ɗaya daga cikin statement of problem da ya kamata bincike irin wannan ya duba. Idan muka duba gaba, za mu ga cewa kaman a shafi na 5 mun faɗi manufofin. Ni da aka bani na developing manufofi, aims and objectives, ahdaf, me akan wani irin manufofi ya kamata in ja hankalin mutane. Ko iya su kuka fahimta, in kuka karanta takardar za ta amfani da ku insha Allah. To akwai babbar manufa da ni a fahimta ta yana da kyau in haska muku ita ku gane. A babban manufa wannan bincike ita ce, wato su kafafen sada zumunta a irin wannan da'awar ta zamani suna da irin gudunmawa ta tarbiyyar al'umma da kuma bunƙasa matasa da aka faɗa mana tun a farko cewa muhimmancin kafafen sada zumunta a da'awa ta zamani da gudunmawarsu wajen tarbiyya da ci gaban matasa. Ni a ganina takan tarbiyyantar da matasa kuma takan bunƙasa su su samu ci gaba.
Saboda in ka karanta, Allah da manufar da ta sa su wanda suka tsara wannan taron suka ƙirƙiri wannan topic ɗin, in Allah ya yarda ina tunanin mutum ɗaya, biyu, uku, sama da haka, da yardar Ubangiji za su iya fa'idantuwa kuma za a iya ganin canji. To sai kuma akwai ƙananan manufofi wanda in waccan ta biya buƙata, to falillahi alhamd. To amma akwai wa'yansu ƙananan manufofi da sun kai guda bakwai misali. A ciki ina so ku ƙara fahimtar me ma da'awan ne, domin akwai wanda yana ganin shi ba da'awa yake ba, alhali kuma aikinsa ya shiga cikin da'awa. Na biyu, a gane cewa Alƙur'ani ma da kansa ya haska mana cewa da'awa ba hanya ɗaya ce take da ita ba. Akwai da'awa, akwai hanyar isar da da'awa. Ita da'awa ta annabawa duka ɗaya ce, amma hanyar da Annabi Nuhu ya bi daban la'alla da hanyar da Annabi Shu'aibu ya bi. Annabi Nuhu ya ce inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Wataƙila akwai annabin da iya a zamaninsa ba a iya fita da daddare, akwai annabin da kuma sai da daddare ake taruwa. Falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. To kaji an gaya maka halin mutanensa. To da haka yana buƙatar intensive activities na da'awa. Shi yasa ya ce summa inni da'awtuhum jihara. Akwai wanda da'awar a fili zaka yi ta, akwai annabin da ba zai iya yi a fili ba, sai dai a ɓoye. Summa inni a'lantu lahum, akwai wanda kuma a ɓoye zaka yi ta, in ka yi ta a fili ba inda za ta je. Wa asrartu lahum israra. Da haka da'awa tana da asalib da salo-salo, kuma kowane zamani da kowane lokaci da kowane yanayi akwai salo da tsarin da ya dace da shi. Jama'a, kuna ganewa kuwa? Anya ku ba bacci ake ji ba? Ko in ƙara ɗaga murya ko kuma na tashi tsaye? To, a yi haƙuri, na kusan gamawa insha Allah. Na san ana ta so a fita aje a yi sallah a ci abinci. To sannan daga cikin manufofin akwai nazartar yadda kafafen sada zumunta suke taimakawa wajen yaɗa ilimi. Wannan na san an fahimta. Sannan bayyana gudunmawar kafafen sada zumunta wajen tarbiyyantar da matasa da gina kyawawan ɗabi'u. Nazartar dama da aka samu ta AI da kuma irin ƙalubalen da shi AI ɗin yake haifarwa a da'awa, sai kuma da gabatar da shawarwari masu amfani ga malamai, masu amfani ga ƙungiyoyin addini irin su JIBWIS, masu amfani ga iyaye, masu amfani ga makarantu da hukumomi don inganta da'awa ta zamani. To mu tsallake shafi na shida wanda mahimmancin binciken ne, za ku karanta. Sannan mu tsallake shafi na bakwai, ma'anar da'awa, wanda duka na san an sani. Mu tsallake shafi na takwas, ma'anar kafafen sada zumunta, wanda na san duka malaman baya sun yi. Amma a shafi na tara, kuna takarda a hannunku ne? Ok, bata zo hannunku ba, shi yasa naga an yi shiru. To a shafi na tara na yi magana akan me yaya shin akwai, wato akwai media a tsarin da'awar annabawa, akwai yaya communication yake a tsarin da'awar annabawa, yadda sadarwa take a da'awar annabawa. Sai na kawo mana misalin Annabi Nuhu ɗin nan da wannan ayar da na karanta mana. Kun ga ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Akwai da'awar da ake yin ta da daddare, akwai wacce ake yin ta da rana. Sannan jihara, a'lantu lahum, asrartu lahum israra. Kaga wannan kaɗai ya isa ya haska maka cewa da'awa tana da salo-salo daban-daban kuma tun a lokacin annabawa. Sai a shafi na 10, mahimmancin kafafen sada zumunta a da'awa ta zamani. To kafin mu shiga mahimmancin, akwai wani concept da nake so mu gane. Tun da aka shiga Internet of Things, tun kafin a shiga Internet of Things ma, to tun tsarin internet ake ta cewa duniya ta zama global village, alƙaryatul alamiya, wato duniya ta zama wani ƙauye guda ɗaya. Saboda haka a nan Bauchi, idan na so ina Kano, duk huɗubobin da ake yi ranar Juma'a a Bauchi a ranar zan ji su. Da haka zaka ga na san abin da ke faruwa a Bauchi, ni ɗan Kano, ɗan Kano, ɗan Bauchi ya san abin da ke faruwa a Kano. Balma ɗan wata ƙasar ya san abin da ke faruwa a wata ƙasar. To tun da haka ne, me ya janyo haka? Saboda intanet.
To, mu duba mu ga tasirin intanet a Najeriya. A gashi na yi jadawali a shafi na 11. Wayansu a hukumomin bincike kamar Data Reportal Digital da kuma Data Reportal Digital ta fitar da rahoto a shekara ta 2025 akan cewa alƙaluma sun nuna kimanin 'yan Najeriya miliyan 107 ne suke amfani da intanet. Kimanin 'yan Najeriya nawa? 107 million. To, amma a shekara ɗaya, 2026, wato alƙaluman sun haura, sun kai mutum miliyan 165, wanda ya kai kimanin kaso 69.3% na 'yan Najeriya dukansu suna amfani da mobile ɗin da suke da connections. Shi yasa daga cikin waɗanda suka yi mahaukatan kuɗi daga shekara ta 2000 zuwa yanzu akwai masu harkar communication da masu harkar waya. Kun ga daga miliyan 1 da bakwai ya koma miliyan 1 a miliyan 107 ya koma mutum miliyan 165. Kaga kusan getting to mutum miliyan 60 ne suka ƙaru a shekara ɗaya kawai, daga 2006 da 2017 da 2026 zuwa 2027, kuma a mulkin Tinubu, mulkin da mafiya yawan 'yan Najeriya suna kokawa da matsalar tattalin arziki. Da zan juya in gaya muku kuma alƙaluma na talauci da ƙaruwarsa a Najeriya daga 2025 zuwa 2026, sai ku ga what an irony, kamar ba imbalance, talauci yana ƙaruwa ko masu amfani da waya suna ƙaruwa saboda larurar amfani da waya. To, masu amfani da intanet kuma a cikin mutum miliyan 165 sun kai mutum miliyan 109, wanda dukkan su wayarsu tana da intanet. Sannan a cikin masu intanet ɗin ko mutum a miliyan 48 approximately suna amfani da social media guda ɗaya ko sama da haka, ko dai Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko TikTok ko waɗannan abubuwa, which means kusan kaso 20% na 'yan Najeriya duka suna online akan social media. Da haka lokacin da ka ce za ka yi engaging ɗin kasuwancinka ko kuma da'awarka ko ma menene a social media, to kai la'akari da cewa za fa ka shiga wata duniya ne, wani gari ne wanda kaso 20% na 'yan Najeriya duk suna ciki. Yanzu mafi the most overpopulated state a Najeriya shine me? Wani gari ne ya fi ko'ina? Wace state ce tafi kowace ko'ina yawan mazauna a Najeriya? Eh?
Kano, Lagos.
To, da Kano da Lagos in ka haɗa su gaba ɗaya ba su kai adadin mutanen da suke kan social media ba. Mutanen state na social media ya fi Kano da Lagos gabaki ɗaya. Balma a Afirka gaba ɗaya, garin da ya fi ko'ina tara mutane a kullum a yi a watse kowa ya koma shine Cairo. To, ko Cairo bata kai yawan 'yan social media a Najeriya ba. Shi yasa zuwan social media ya tarwatsa 'yan film industries, yasa dolen dole suka zama ba su da option, su ba sai sun zo an dama da su. Da celebrities na film industries ba sa kafaɗa da kafaɗa da kowa, suna tafiya ne suna jin kansu. Amma yanzu ɗan TikTok zai iya fitowa ya ƙalubalanci gaba ɗaya 'yan film industries, kuma dole haka za su haƙura su amsa ƙalubala. To, sai zanto aiki da social media, da'awa ma ta shiga ciki, amma tasirin da ya kamata da'awar ta yi, saboda ƙarancin faɗakarwa ba ta yi. Yanzu idan ka ɗauki G Fresh Alamin, Kano State Material, ya daga kun yi dariya, ko za ku ce aka yi na san shi ko ba wanda ban sani ba, ni ma ai ni ma ɗan zamanin ne. Ka ɗauke shi shi kaɗai, Ka ɗauki the most influential scholars a Northern Nigeria, wanda ya fi kowa followers a Northern Nigeria a cikin malamai shi ne Malam Aminu Daurawa. As at lokacin da ya huce, ban yi updating a kwana-kwanan nan ba. Ina jin a malamai da suka shahara sai Isa Ali Pantami. To in ka haɗa su gaba ɗaya su biyun nan, gabaki ɗayansu ba su yi rabin ɗaya daga cikin celebrities, influence ɗinsu bai kai rabin ɗaya daga cikin celebrities da muke da su waɗanda ba harkar addini suke ba a Najeriya. An fahimta? Me yasa? Akwai dalilai. Ba zancen sai ka tada hankalinka sai ranka ya ɓaci. Magana ce ta cewa ita social media akwai tenant, akwai landlords, akwai lessees, akwai lessors, akwai 'yan haya, akwai kuma masu gida. Shi mai gida in yana zaune a ciki zai miƙe ƙafarsa ne, dama gidansa ne. Shi kuma ɗan haya dama ya zo ne saboda wata manufa, for the meantime akwai lokacin da zai bar wajen. To amma da na ce tasiri, ai akwai tasiri wanda yake positive impact, wanda manzon Allah sallama da ya tashi bai gina mu akan yawan mabiya ba, a'a, tasiri mai amfani ce li an yahdi Allahu bika rajulan wahida. Yawanci masu ziyartar Daurawa ko Pantami ko wani daga cikin malamai suna ziyarta ne fil ghalib dan neman sulhu tsakaninsu da Ubangiji. Su kuma wayancan viewers din na su yan TikTokers da ake ce musu da content creators, mafi yawanci ko dan entertainment ko kuma irin mu dan review. Ai har da mu da a cikin viewers din, ko mu, are we exonerated? Mu, we are all involved. Sai dai kowa da abin da ya kai shi da manufar da ya kai shi. To su kuma za ga a cikinsu akwai waɗanda suke fans ɗin malaman addini. Muna tare da Professor Mansur Yalwa a Madina, wasu shahararrun 'yan fim suka hango mu. To ni ba su san ni ba ko ba su gane ni ba, gashi 'yan Kano ne. Sun hango Malam Mansur, wasu suna ta jansu, su kuma suna ta yunƙurin sai sun je sun yi magana da shi. Yana ma ƙoƙarin kakkaucewa, yana ja na da Malam Jamilu za mu tafi wani waje. Ni kuma ganin suna yunƙurin suna so su gan shi su yi hoto da shi, nake ta ƙoƙarin ya tsaya. Sai da muka tafi ya ce ai ya gane su kawai dai. Ya ce to ai ba ta tasu yake wani ce a har na ɗan yi masa da sai na ce a ya kamata ka tsaya ka saurari tunda suka zo da kansu. Ilai ko ɗaya daga cikinsu sai ya ce ya mun washe gari sai ya gamu da ni ya ce ai malam dama fatawa ce nake ta so in yi. Sai na ce alhamdulillahi alladhi ja'alahum yahtajuna ilaina wala nahtaju ilayhim. Su ya ta'atharuna bina wa nahnu bil kad nata'atharu bihim. Da wahala kaga mu mun tasirantu da su. To amma duk da haka irin waɗannan bayanan suna ƙara caza musu, kunna mana injin da yake sa mu mu tashi mu yi ƙoƙari mu yi aiki. To da haka damammakin da muke da su a social media, na ɗaya akwai yaɗa ilimin musulunci a faɗin duniya, global dissemination of Islamic knowledge. To a nan dan Allah da 'yan media wanda da yawan ku kuna nan, da malamai masu da'awa, mu ji tsoron Allah. In dai Allah muka nufa, mu dinga yaɗa abin da musulunci yake so. Ko Ƙur'ani ta aka yi wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun, duk da Ahlul kitabi ake. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ba wai ka ɓata wa mutane rai ba, ba wai ka huce takaicinka ba, ba wai ka rama wani abu da aka yi maka ba, ba wai dan an zagi ƙungiyar ka karama ba, a'a, yaɗa addinin musulunci wanda a ciki akwai koyar da kyawawan halaye, A ciki akwai koyar da wayewa, a ciki akwai koyar da a tashi a aiki tukuru, a ciki akwai koyar da san juna, a ciki akwai koyar da bincike akan al'amura na rayuwa. Amma ba wai a yi abin da kawai zan zama nima na zama celebrity ba. Yanzu jarabawar da ta samu malamai, sun fahimci cewa yanda gangar siyasa ta kaɗa, to in baka fito ka yi magana an san da kai ba, ba za a yi da kai ba. Kuma wallahi tallahi ina jiye musu tsoro, su ji tsoron Allah. Duk maganar da za ka yi sai an maka hisabi a kanta a gaban Ubangiji. Kar ka zama fitila kana haska wasu kuma kai kana ƙona kanka. Don haka global dissemination of Islamic knowledge, wannan ya ɗaya daga cikin mafiya girman dalili na media. Ku a matsayinku na 'yan media, kar ku yi amfani da media malami ya gama karatu, ya yi karatun awa ɗaya, saboda kuna ƙoƙarin ku yi meeting target na ku samu $100, sai ku ce ai akwai wata magana is highly agitating magana, wannan magana ce za ta motsa ya mutsa hazo, sai ka yanko maganar minti kaza sai ka watsa kawai ta malamin ka. Akwai wani abu da ake yi kwanaki, wani ya yi hujumi a kaina, in ba da misali da ni tun da abu ne na zamani, wai malamai sun lalace, sun ɓaci, wai malami an hasko shi, gashi nan yana fitowa daga mota, gashi nan yana kaza, gashi nan zai kaza, zai shiga masallaci. Gaskiya duk malamin da zai wa kansa haka, to bai yi wa kansa adalci ba, ba yaɗa addini bane wannan. Amma 'yan midiya ne masu tsabagen ƙaunarka, wasu kuma ƙoƙari suke ma su haɓaka shafinsu na midiya, kuma sun fahimci cewa in karatu ka zo yi, wannan karatun da kai na minti 50 ba zai yi tasiri a wajen jama'a ba irin su ganka, su ga shigar da kai, su ga shigar ka mota da sauransu, sai su yi, sai su yaɗa. Ni ban ma san an yi ba, an yi an yaɗa. Su kuma 'yan midiya na suka gani, suka su ne aulabi, suka ɗauka suka sa har a midiya na. Wanda wani lokacin kana fafutuka da rayuwarka ta yau da kullum, abin da aka ciyar da iyalinka, ka haɓaka rayuwarka economically, kana fafutuka da karatunka if you are an academician ko kuma you are on study, in kana tsaka da karatu, kana fafutuka da danginka gabaki ɗaya suna da haƙƙi a kanka, sannan kuma kana da fafutuka a wajen, kana fama da fafutuka wajen ƙoƙarin inganta da'awar, kuma kai ne managing director na media ka. Akwai abin da zai ta skipping ɗinka. In ka ce 'yan media dole sai sun consulted ɗinka a komai, to shafin naka ma zai tsaya ba abin da yake. Kuma da yawa daga cikin 'yan midiyan nan, da yawa daga cikin 'yan midiyan nan, mafi ƙarancin abin da za ka yi musu fata shine fatan Allah ya sa su a aljanna, saboda suna amfani da kuɗinsu, suna amfani da energy ɗinsu da time ɗinsu. Wallahi wasu ma cikakken lokacin sana'a ba sa iya ba da lokacinsu a wajen sana'a sai wajen haɓaka da'awar. To kuma su ba mala'iku ba ne, za su yi daidai, za su yi ba daidai ba. To amma irin wannan tarurrukan ne za a gaya musu su ma aikin da'awa suke, ya kamata su fahimci cewa duk abin da in suka auna suka ga cewa Facebook ne ko kuma social media platform ne ya ba da target, sai an yi meeting wannan goal ɗin sannan za a samu abin da ake so, suka ga cewa tasirinsa a wajen yaɗa ilimi da yaɗa addini ba wani tasiri ne mai yawa ba, to su duba cutarwarsa. Idan zai taɓa ikhlasi ko zai taɓa da'awarsa, aje shi. Idan kuma suka ga cewa watakila matsalar tasa kawai wane ce ne, wane ce ne, to ai ba dan su ake da'awa ba, ko ba haka bane? Dama ana da'awa ne dan manufa, shine neman yardar Allah. Dan kai baka yarda ba, walaitaka tasfu wal hayatu mariratun, walaitaka tahlu wal anamu ghidabu, walaita alladhi bayni wa bainaka salihun wa bayni wa bainal alamin kharabu, idza niltu minka alwudda fal kullu hayyinun fa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Ana nuna min lokaci, gashi kuma ina tsaka da bayani. Daga ciki akwai adana ilimin malamai saboda al'umma masu zuwa. Har yanzu muna amfana da ilimin Malam Abubakar Mahmud Gumi, har yanzu muna amfani da ilimin Malam Ja'far, malamin da ya fi kowa a cikin malamai, malaman da suka fi kowa tasiri a cikin magabatanmu da suka rasu, wanda har yanzu kamar suna nan: Malam Abubakar Gumi, Malam Ja'far Mahmud Adam, Malam Awwal Albani, Malam Dr. Ahmad Bamba. Ba wanda ya kai su tasiri. Dalili kwa shine shi Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ba shi midiya da gwamnati a lokacin da haka kusan komai nasa an adana shi. Waɗanda suke yaɗa karatu irin nasa a wannan lokaci, yanzu ka je gidan Kabara ma, gidan Malam Nasir Kabara, ka ce kana neman Tafsirin Malam Nasir Kabara complete zai wahala ka same shi na audio. Audio ka ce kana neman audio tafsirin, sai dai in an yi sa'a a samu tsilla-tsilla a wajen wa'yansu. Amma shi Malam Gumi ba na jin akwai karatunsa ɗaya da zaka nema ka rasa. Haka Malam Ja'far, Malam Ja'far yana kula da harkar recording. Baya fa'idantuwa da shi economically, financially, a'a. Amma dai Allah ya kimsa masa cewa za a zo lokacin da mutane za su buƙaci abin. Ku ga fa yanzu in ka ji sound na audio na Malam Jafar, kamar yau aka ɗauke shi. Allah ji kan Malam Awal Albani, shi yake control ɗin media ɗinsa. Shi yasa bidiyonsa da sound ɗinsa sun fi na kowa kyau, hatta na malaman nan da na lissafa. Kyau dai shi yake ji ya yi editing, ya adana, kuma yana kula da abubuwansa. Abin takaici, akwai malaman da sun tara ilimi kuma sun tafi, a hankali a hankali ilimin nasu yana ɓata. To amma zuwan social media ya sa yanzu ana akwai archives, akwai rumbun adana karatuttuka. Akwai abubuwan da barin ku kawai zan yi ku karanta su, amma dai tunda amana aka bani ta in feɗe wannan abin, da Allah abin nan in kai ƙarshen wayannan bayanan a gurguje. Daga ciki akwai ƙarfafa sadarwa tsakanin malamai da ɗalibai. Da yawa masu da'awa sun san junansu ne saboda media. Shi yasa kawai sai kaga Allah ya haɗa ku a wani taro, ka ce, "Ah, malam wani, akwai wani babban malami, na daɗe ina jin labarinsa, amma Allah bai sa na taɓa haɗuwa da shi ba, sai wani taro ya haɗa mu. Ya kai ya zama ubana." Wallahi yana gani na ya rungume ni kamar zai yi kuka, saboda yana ganin ashe ya ce, "Wallahi karatun ka na Muwaɗɗa ba na fashi, ina bibiya." Sai na ji ni ɗan mitsitsi a gabansa, na ga to yanzu ashe duk abin da nake in ma na yi kwaɓa, wa'annan malaman suna sauraro na. Tun daga lokacin muka ƙulla zumunci na har abada tsakanina da shi. To ni ma kuma haka, sai in ga akwai matasan da suna burge ni, ga suna ta ƙoƙari, musamman masu buɗe littafi su karantar da abin da ke cikin littafi. Ji taro in na gansu sai in ji daɗi. Akwai wani matashi da na gan shi yana ta bayani, yana ta faɗa sunayen littattafai, yana faɗar lokacin rasuwan malamai, yana bayanin sunna. Na shiga TikTok na ta neman contact ɗinsa na rasa, sai na rubuta a TikTok na ce, "Da Allah ina neman namba wannan bawan Allah in akwai masu ita." Allah ya sa ba wanda ma ya gane ni. Kuma daga baya sai na samu nambar, na kira shi, muka yi zumunci, na ji daɗi, na gaishe shi. Sai ce mun ai shi tuntuni yana zuwa karatuttuka na, yana bibiyar karatuttuka na. Ni ba wannan ne a gaba na, ni ne na ga yana yin wani abu da yake amfanar al'umma. A haka sai zumunci ya haɗa ku da sai ma kun haɗu da malaman wata ƙasar, malaman Nijar, malaman Ghana, malaman ragowar ƙasashen da ake yi da Hausa. Eh, kaga sai kaga duk kun riga kun haɗu. To sai kuma a gudunmawar ita social media ɗin wajen tarbiyyantar da matasa, tarbiyyantar da su ta harkar empowerment da kuma moral development. To shi ma bincike ya nuna cewa matasa su ne suka fi rinjaye a cikin masu amfani da social media. Kaga wannan yana nufin cewa in ana so a gina tarbiyya, a yi yaƙi da shubuhohi, a ƙarfafa neman ilimi, to wajibi ne a samar da ingantaccen content da zai kai zuwa ga wannan rukunin mai girma. To a nan ne nake da ta cewa gaskiya. Na taɓa yin bincike a 2023 akan tasirin karatuttuka da ake yaɗawa a media. A wani conference ne na rubuta takarda, tasirin karatuttukan da ake yaɗawa a media, a social media ga al'umma. Na ɗauki case na arewacin Najeriya, na ɗauki Kano a matsayin case study. Na tattara content ɗin da sample na content ɗin da ake yaɗawa duk sati, sama da content 1,500. Amma in ka tattara content ɗin nan, kaso 80% duka ɓangare ɗaya suke hidimtawa, kuma ba shi ne ɓangaren da muka fi buƙata ba. Yayin da ragowar content, ragowar 20% ɗin, shi ma in ka kasa shi 0 point wani abu ne yake taɓa. Akwai ɓangaren da ma gaba ɗaya ba ma a taɓa shi gaba ɗaya. Galibi laccocin da ake yi, ake yaɗawa, da abin da ake yankowa 'yan midiya suke yaɗawa, mafi yawanci ya fi motsa aɗifa ne fiye da abin da ya shafi gina matasa da tarbiyya.
Yawanci mu ginin matasan ana samun sa ne a wani waje daban ba na addini ba, kuma alhali a ɓangaren addini ya kamata a samu. Saboda haka wannan ƙalubale ne, ya zama wajibi ya zama a media suna da wani think tank committee wanda zai muna ga darakta na media namu na Jibwis yana nan, wanda zai dinga tunani akan direction ɗin da al'umma suke ɗauka da topics ɗin da ake discussing da ake yaɗawa, a yi nazari a ga ta yaya za a yi. In ta kama ma a kirawo abin nan brainstorming ko kuma round table discussion da su malaman, tunda stakeholders ne, 'yan media ma stakeholders ne, akan yaya za a yi a fuskanci wani abu mai mahimmanci da zai iya gina kaza ɗin matasa, zai gina iliminsu, zai gina musu son ƙasa, zai rage musu zagin juna, zai rage musu rashin mutunta kansu, zai rage musu neman duniya fiye da lahira. Tunda ka mai da hankali akan kana son pejin ka ya dinga kawo maka kuɗi kaɗai ba tare da manufar addini ba, wannan ya nuna kai ka fi son duniya ne fiye da lahira. Sai kuma gina ingantacciyar aƙida, wannan shi ma duk ya shiga ciki. Sai kuma gina kyawawan ɗabi'u, shi ma ya shiga ciki. Sai ƙarfafa neman ilimi, shi ma ya shiga ciki. Sai bunƙasa jagoranci da hidimar al'umma, shi ma ya shiga ciki. Yaƙi da ƙarya da kuma karkatattun bayanai. To a nan waɗanda suka fi kowa contributing kuma su ne malamai. Zai wahala ka buɗe media a kwana a tashi baka ji wani malami ya saki ƙarya ba. Kuma mafi yawan ƙaryar a neman ƙara wa kai lamba ne. Yanzu don girman Allah, akwai baiwar da ta wuce hadda Ƙur'ani? Akwai baiwar da ta wuce a haife ka a musulmi? Akwai baiwar da ta wuce duk abin da kake Allah ya ɗora ka akan ƙoƙarin isar da addini? Amma ƙiri-ƙiri kaga mutum gashi dai an ce malami, amma ya karkace ya saki wani labarin da har mabiya ma sai kai ƙarya ne wannan, wallahi abin takaici. To wannan sai mun zo mun creating wani cycle da zai tsani ƙarya, mun sa wa mutane tsani ƙarya, ta yanda ko malami ne in yi ƙarya ya ga adadin comment ɗin da irin yanda aka nuna kwata-kwata ba a damu da wannan abin nasa ba, wanda ƙaryar kama za ta iya sa mutane su watsar da kai. To in ba a yi creating irin wannan yanayin ba, to gaskiya ba mu ci nasara ba. Da ƙaryar karatu, ni yanzu a matsayina na almajiri dole sai na nuna mutane cewa ni almajiri ne. Ba na ce dole ya zama kuskure ba ne, zai iya wa directive ne aka samu daga media, amma wai zan yi bidiyo dole sai na zo bayan wa'yansu littattafai ga su nan ana hango su, su Siyar A'lamin Nubala, suwaye. Wallahi sai ka samu akwai malamin da akwai siyar ɗin a cikin labirarinsa, amma ta shekara 10 bai taɓa ɗaukar littafi ko ɗaya karanta. Amma in zai yi bidiyo sai ya zo ya tsaya a gabansu ko ya tattaro tun littattafai, kuma ba wai karanta yake ba, amfana yake su ba. Akwai waɗanda yin hakan daidai ne a wajensu. Ga ƙarya akan abin da ya shafi rayuwa wanda ba shi da alaƙa da karatu, wallahi kuma akwai masu ƙaryar karatun. Allah ya ji kan Malam Nura, ba dan ya rasu ba, Dr. Nura Abdullahi malaminmu ne, yayanmu ne, amininmu ne. Sanda muna Madina yana coaching ɗinmu, yana training ɗinmu. Ina tunawa da Dr. Jamilu Zarewa da ya ban nan, duka muna karatu a wajensa, muna muzakara. Sai wani daga cikinmu ya zo yana magana, sai aka faɗi wata matsala, sai ce to wallahi dai abin da suke cewa, sai ce suwa suwaye suke cewa? Eh, to wallahi dai suna ganin kaza. Sai ce a'a, suwaye? Ya ce malamai. Ya ce kamar wa da wa? Ka karanta ka tabbatar? Wani zai zo ya shaci faɗi ya ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan matsala ka, kuma wallahi ƙarya ne, bai karanta ba. Ko wani ya zo ya yanko wani littafi saboda a fahim a yadda yake tunanin Allah da dai matsalar an tattauna ta a wancan littafin. Wani daga cikin malamai yake ba mu labari dan a babi na ban dariya, amma abin ya zama abin tausayi. Ya ce wallahi akwai malamin da hadisi in ya kawo shi sai ya ce rawahu Muslim. In aka ce kamar ya wannan hadisin ba ce, ya ce ai duk wanda ya rawaito shi ma musulmi ne. To dole sai ka ce rawahu Muslim? Ai ba wajibi ba ne. In ba za ka iya koya ka gane ba, ka haƙura mana, ka haƙura mana. Dole sai ka zama irin malaman da akwai malaman da Allah ya musu ƙwaƙwalwar da in suka fara kawo maka turuq ɗin hadisin sai sun kusa istiqsa'i, amma ba su da yawa. In ni ba ni da wannan baiwa sai in rubuto in zo da shi a rubuce shi. Da Allah ya ji kan malamin mu, ba dan ya mutu, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, tarbiyyar da yake koya mana a aikace wallahi tana da yawa. Komai kankanta abu in zai magana akai sai ya rubuta. Kuma wallahi yana cikin mutane masu ƙwaƙwalwa ta ban al'ajabin da ni na taɓa gani a rayuwata. Amma duk abin da zai yi in ba huɗu ba, a rubuce yake, ko tafsirinsa a rubuce yake zuwa da shi, komai da ka sani. Kuma wallahi wanda za ka mamaki, in ya gama rubutawar sai ya sake bi ya gyara wani wajen, ya yi ta'aliki a wani wajen. Wannan ya rage masa ilimi? Ya sa jagorancin da yake yi na ilimi da yaɗa shari'a ya ragu? Ba abin da ya ragu. To don haka malamai mu ji tsoron Allah, mu kuma 'yan midiya, duk abin da muka ji malami ya yi, muka ji an faɗakar akan cewa ba daidai ba ne, mu sauke shi, mu cire shi, kada mu taimaka wajen yaɗa ƙarya. Akwai buƙatar wannan. Sannan haɗin kai tsakanin cibiyoyin musulunci shi ma, kamar irin su misali ka ce JIBWIS, JNI, MSS, FOMWAN, irin su MURIC, irin su Mulan da sauran ƙungiyoyi na musulunci, irin su ƙungiyoyin likitoci musulmai, ƙungiyoyin nurses musulmai, ƙungiyoyin kaza musulmai. To a ta hanyar media shi ma ana iya ƙulla zumunci da sauransu. To ƙarshe akwai ƙalubale iri daban-daban, kamar yaɗuwar hadisai na ƙarya da maganganu waɗanda ake yin su ba tare da ilimi ba, gurɓacewar tarbiyya da yaɗa alfasha kamar batsa. Duk abin da yake na batsa ne, ko akwai wa'azi a cikinsa, kakka yaɗa shi. In ba haka ba, a wajen Allah kamar kai kai shi ne. Caca da ake yi, abin zai baka mamaki, a gaya maka wani ɗan agaji ko wani malami ma yana wa'azi, amma ya shiga wata bet da sunan ko cryptocurrency ko wani abu makamancin haka. Na san malamai da ɗaiɗaikun 'yan uwa a nan suna da cases a hannunsu da suka taɓa jin labari, ko ɗan malami ko 'yar malami, ka ji wai ta hanyar midiya wai yarinya ta tafi wai tana tambayar wani, wai an duba tafin hannunta, wai a gani to in tana da aure yaushe za ta haihu, ko kuma ba za ta haihu ba, ko yaushe za ta mutu. Kuma wai suna da alaƙa da malamai. Abin da zai baka mamaki, damfara ta hanyar midiya, yaɗa tsaraici, zage-zage, cin zarafi da cin mutunci, abin da ake kira cyber bullying, kamar yadda malam ya faɗa, at-tanammur electronic da sauransu. Sannan akwai ɓannatar da lokaci da kuma digital addiction and waste of time. Mutum a cikin awa yanzu, daga safiya zuwa yanzu, an ci rabin yini. To wani in ka tashi, yana tashi da asuba, in ya idar da sallah, yana cewa "Assalamu alaikum", kafin ya fara azkar sai ya ɗauko waya ya duba Facebook ɗinsa ko ya duba WhatsApp. Yana azkar yana duba TikTok. In ya gama, kafin ya bacci ya duba, yana farka daga bacci ya duba. Gaba ɗaya rayuwar ta zama a social media. Shi ma wannan yana da kyau a yi addressing ɗinsa, kuma dan ƙalubale ne. Sannan amfani da AI wajen yaudara, wanda wannan tunda malam ya yi doguwar magana akan AI, ba sai na ce komai ba. To makomar da'awa a abin da ya shafi da'awar zamani, musamman a future of Islamic da'awa in the digital age, a wannan digital era ɗin da muke. Na ɗaya, haɗa ilimin shari'a da kuma da fasahar zamani, sannan kuma gina cibiyoyin da'awa na digital, sannan kuma amfani da AI irin amfani da ya dace, sannan kuma haɗin kan malamai da kuma masana harkar IT. Ga shawarwari nan na bayar a shafi na ƙarshe: shawarwari ga malamai, shawarwari ga cibiyoyin addinin musulunci, shawarwari ga 'yan midiya da sauransu. To da wannan sai ya zanto ga baki ɗaya takardar na karanta ta.